Hangen dala ba shiga birni ba.
Ba wani tangible aiki da mai girma gwamna ya yi a shekara ɗaya da rabin nan.
Wanda zai fito ya nema kuma an yi imani za a bashi takara, to a san cewa ba irin mutanen da suka antifati ba ne.
Mun ga su jagororin suna so su canja su kawo mutumin da yake da badakala irin wannan.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin wani salo mai kama da tufka da warwara tsakanin gwamnatin tarayya da kuma kamfanin mai na ƙasa NNPCL, inda gwamnatin ta ce nan da 'yan kwanaki kaɗan za a kawo ƙarshen ƙarancin man fetur a Najeriya. Idan za a tuna da cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar ya bayyana cewa ƙarancin man da ake fuskanta a yanzu na da alaƙa ta kai tsaye da rashin wadataccen mai, wanda rahotanni suka ambato cewa hatta 'yan kasuwa na shan wahalar gaske gabanin samun wanda za su saya. To amma cikin jawabin da ƙaramin ministan mai Heineken Lefebvre ya fitar, ya ce yanzu haka Najeriya na da wadataccen man da za ta kawo ƙarshen wannan matsala. Ko da dai ministan ya ce akwai yiwuwar a samu bambancin farashi a wurare daban-daban, amma dai ya yi amannar cewa idan aka samu wadatar man labudda za a samu sauƙin farashinsa. Haka kuma ministan ya ce shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya damu matuƙa da halin da 'yan Najeriya ke ciki. Batun ƙarin farashin dai batu ne da masana ke cewa ka iya shafar tattalin arziki, wanda kai tsaye zai iya haifar da tashin kayayyakin masarufi. To amma cikin wata tattaunawa da wakilin ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Hassan Shehu Husaini, an jiyo shi na cewa za su taka wa batun birki a zauren majalisar ƙasa.
Kowa ya san yadda mutane suke rayuwa a cikin wannan ƙasa, yadda abubuwa suka yi wahala, mutane suke rayuwa da ƙyar. Amma duk da haka gwamnati, kuma gwamnati irin ta demokradiyya, a ce maimakon na sauƙaƙawa al'ummar ƙasa yadda za su samu abubuwa na more rayuwa, a magana ake kuma ta ƙara kawo wasu policies. Muna jajantawa al'ummar wannan ƙasa akan wannan ƙarin mai da kamfanin NNPC na ƙasa. Wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne, domin al'umma suna cikin matsi, abin da za su ci mana gagarar su. A matsayin mu na wakilan al'umma, majalisa tana hutu, amma da mun dawo shine abu na farko da za mu karya da shi, domin mu ja hankalin ɓangaren zartarwa da su gaggauta janye wannan ƙari da aka yi. Za mu kuma kira shugaban kamfanin mai na ƙasa, wato Mele Kyari, ya gurfana a gabanmu domin ya mana bayanin dalilin wannan ƙari. A matsayin mu na wakilan al'umma, za mu tsaya mu ci gaba da kawo ƙudurori da dokoki da za su kawo ƙarshen halin ni'yasu da al'umma suke ciki a wannan ƙasa.
Honorable Hassan Shehu Husaini kenan, wakilin ƙaramar hukumar Nasarawa a zauren majalisar wakilai. Dama dai babban ƙalubalen da ake jefawa bai wuce rashin tabuka abin kirki daga wakilan ba, amma dai ma jima gani wai an binne tsohuwa da ranta. Kuma gabanin wannan lokaci bari mu dawo siyasar Kano, da yanzu haka kallo ke komawa sama dangane da batun zaɓen fidda gwani a tsakar gidan jam'iyyu. Ko da dai kafin sannan bari mu fara duba masu ɗora gwamnatin Kano a skeli, inda Honorable Adamu Abdullahi Karkasara da ke zaman babban hadimi a siyasar Sanata Barau Jibrin ke cewa an yi yunwa halin kowa ya bayyana tsakanin tsohuwar gwamnatin APC da kuma ta jam'iyyar NNPP.
Babu abin da mu ce da Allah sai dai mu gode masa, domin Allah ya nuna mana abubuwa daban-daban tun daga hawan gwamnatin nan zuwa yanzu. An yi yunwa, in ji Bahaushe, ya halin kowa ya fito. Ganduje yana gwamna, mutanen nan shekara 8 kullum yau su kirkiri wannan laifi, gobe su dora masa wancan laifin, a ce an shigo da wani, an shigo da iyalai, an yi kaza. Sai gashi gwamnatin nan ƙasa da shekara 1 zuwa 1.5, duk abin da suke zargin Ganduje da shi sai da suka ninka shi sau 100 a cikin gwamnatin nan na, saboda babu tsari. 'Yan kasuwa sun ruguza, sun lalata tattalin arziki. An zo ma da harkar palliative, sun yi yanda suke so. An zo da harka da aka ce ma'aikata ma a ringa ƙara musu wani kuɗi, an ce wai sau ɗaya aka ɗauka aka ba su. An ce wai kuma gwamnatin tana fidda kuɗi a sai magani a raba kyauta a asibitoci. In an raba kyauta ɗin nan, ta ya ake fidda wannan kuɗaɗen Kuma nawa ake fitarwa? Ya kamata a ce gwamna ya fito ya bayani, ko kwamishinan lafiya ya fito ya bayani. Mutane ne wayanda suka rude, kullun tunaninsu shine sai Sanata Barau Jibrin ya zo da haiki ya kawo abubuwan ci gaba, sannan su kuma su ce za su yi koyi. A ce gwamnati guda, gwamnatin jiha, sai dai a ce ta ringa koyi da sanata, abin da sanata zai yi shi za ta ringa koyi. To shi Sanata Barau Jibrin ba a ƙasa ya ɗauka ba, ya saba irin ayyukan alkhairin nan, yana kawo ci gaba, ya kawo al'amuran ci gaba, ya bunƙasa rayuwar mutane, ya gina rayuwar mutane, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Kuma abin dariya, wai aka zo wai babura nawa ne na ji gwamna ya raba na ake tashewa ƙwaya 100 da nawa, wanda mu a lissafin mu yau Sanata Barau Jibrin muna lissafi akalla ya raba babur ya kai kusan 50,000 a jihar Kano, mota ya raba ta fi ƙwaya 1000 a jihar Kano. Amma a zo ana irin wannan, ku fito da arzikin mutane, ku ba mutane, mutane su ji daɗi. Kuma kun zo za ku yi zaɓen ƙananan hukumomi, kun ɗibga kuɗi, duk da na ji kotu ta zo ta yi wasu abubuwa, alhamdulillah. Amma Sani Lawan Malumfashi, anya da sanin sa yanda yake da taka tsantsan da san a tausaya mutane, anya da sanin sa shi ya saka wannan kuɗin kuwa? Ba umarni ba ne na wani mutum daga gefe. Da haka muna kira ga mutane su yi ci gaba da wa Sanata Barau Jibrin addu'a, insha Allah 2027 zai zo ya karɓi jihar Kano, kuma mutanen Kano su san cewa ana gwamnati.
Wala Allah babu mamaki cikin irin waɗannan kalamai da Honorable Adamu Abdullahi Karkasara ke yi, musamman da muka jo Dauda mai kayan miya Kura na wani kira wajen yi musu sakayya da ayyukan raye ƙasa, tun da dai su ne suka yi uwa da makarbiya wajen tabbatuwar wannan gwamnati.
Mai girma gwamna, dan Allah da Annabi a taimaka a kawo mana ɗauki ƙaramar hukumar Kura, mazaɓar Ƙurin Sumau, akwatunan mu na tafasa. Mai girma gwamna, muna cikin barazana. Duk sanda aka ce mun ga hadari ya taso, muna cikin barazana, saboda a tsohuwar rijiya ce mai girma gwamna ta faɗa a wannan yanki namu. Faɗa yau kwananta 8 da faɗa, akalla ba ƙasar ba yau da aka yi ruwa ta faɗa da ta ninka wancan. Mai girma gwamna, rijiyar nan tana ɗauke da gidaduwan mutane da masana'antu da hanya wata duk wani attajiri da yake ƙaramar hukumar Kura ina gadara da wannan hanya, amma yau rijiyar nan ta cinye hanyar nan. Dan Allah da nan mai girma gwamna a taimaka a kawo mana ɗauki. Muna da wakilai, amma wakilan namu sun zama na duk wanda ka kira wayarsa ba zai ɗaga ba, domin yana tunanin ko za ka samu nemi wani abu a gurinsa, kuma ba wani abu ne, ka kai kuka ne don a taimaka al'ummar da kasa suka yi wannan zaɓe. Mai girma gwamna, wannan mazaɓa ta mu ta Ƙurin Sumau ita ce fa mazaɓar da ka zo yaƙin neman zaɓen ɗan majalisar jiha na inconclusive, ka kira mazaɓar Ƙurin Sumau, ka kira tafasa, ka kuma kiran tafasa, amma yau matsala za ta same mu ko a kira mu ma a ce a jajanta mana abin ya gagara. Dan girman Allah mai girma gwamna a taimaka a turo wakilai su zo su ga yanayin da muke ciki, a turo wakilai su zo su ga halin da al'umma wannan yanki suke ciki. Mai girma gwamna, tunda aka samu Kwankwasiya ba mu taɓa haɗuwa zaɓe a wannan gurin ba, kuma ko gobe aka sa akwati za mu ci, amma mutanen yankin nan ba sa buƙatar wani abu a gurin 'yan siyasa illa aiki na ci gaba, kuma yau ga aikin ci gaban ya samu yau mai kake ji balaguro a kiyama. Dan Allah na mai girma gwamna a taimaka a kawo mana ɗauki wannan gurin.
Dama dai Bahaushe na cewa sai bango ya tsage kadangare ke samun gurbin shiga, domin kuwa Dauda mai kayan miya na jam'iyyar NNPP na wannan kira ne daidai lokacin da babban nan kira Alkantara ke tasa hamayyar ga gwamnatin Kano.
Ai gaskiya Nura Hassan Ungogo ya zo ya faɗa a jihar Kano nan, ba wani tangible aiki da mai girma gwamna ya yi a shekara ɗaya da rabin nan, amma mutanen nan sai su zo suna yi wa mutane cogen na siyasa. Yanzu ka duba fasassun titunan da muke da su a jihar Kano. Duk Najeriya ba inda ake da fasassun titina, lalatattun titina irin a cikin birnin jihar Kano. Amma waɗannan mutanen, duk da dai yanzu dole ka yaba wa mai girma gwamna, mun ga ya fara abubuwa irin na Barau Jibrin Maliya, ya fara raba babura da motoci, ai dole ka yaba masa, tunda shi aikin alkhairi ai daman koyarsa ake. Mai girma DSP, muna godiya. Kullun daman abin da Karkasara yake magana in ya shigo rediyo, in ka samu dama ka taimaki al'umma, in ka samu dama ka gina al'umma, aikin alkhairi su dama gidan Barau suka iya. Yanzu maganar da ake fa, Barau a shekara ɗaya da rabin nan ya raba mota sama da 2,000. Amma yanzu mai girma gwamna, wannan abu dole mu yaba ma, tunda ka fara aiki irin na Barau Jibrin, aikin alkhairi, dole ne mu fito mu yaba ma, kuma mu yaba wa DSP, saboda DSP ya riƙe yankinsa, ya taimaki al'umma. Kwana-kwanan nan DSP ya raba mota sama da 130 a yankin Kano ta Arewa. Kwana-kwanan nan Barau ya ba da jari, ya ba da taki, ya ba da abinci. Kai ka san cewar ba za ka taɓa ji an zo ana magana wai ɗan yankin Kano ta Arewa ya zo yana neman 3,000 ko 10,000 na magani a gidan rediyo, saboda Barau ya riƙe yankinsa. Shi isa kullum muke daɗa gaya ma, ke daɗa faɗawa al'umma irin abubuwan da Barau yake yi na alkhairi. Ba abun da Barau ya iya sai aikin alkhairi. Shi isa Barau kaga ya gama farin aini a yankinsa, ya zo yana farin kifaya a yankin Central da yankin Kano ta Kudu.
Baban nan kira Alkantara kenan ɗan jam'iyyar APC. Gabanin shiga batun zaɓukan ƙananan hukumomin, bari mu ɗauke wata ziyara da ƙungiyar Kwankwasiyya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam ta kaiwa shugaban kasuwar 'yan babura, har ma aka jiyo shugaban ƙungiyar ɗan Muji Suya Gora na wasu jawabai.
Lokacin da aka zo ana gwagwarmaya, ana faɗi tashi wajen nasarar mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma jagora Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, irin gudunmuwa da suka bayi muga ya cancanta domin mu zo mu yaba musu. Wanda yake mai girma gwamna, wayannan 'yan kasuwa na kasuwar babura, kayan babura na jihar Kano, irin gudunmuwa da suka bai tsarin Kwankwasiya, wanda yake tun a 2019 suke ɗauko dukiyarsu suke kashe tsarin Kwankwasiya. Wanda yake mai girma gwamna, ni na tabbatar da cewa irin gudunmuwa da suka bai a 2019 akan nasarar mai girma gwamna da mai girma jagora Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wayannan mutane na kasuwan babura jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yusuf Adam, irin gudunmuwar suka ba tsarin Kwankwasiya a jihar Kano, to yana da kyau mai girma gwamna, wayannan mutane 'yan kasuwa suka ɗauko dukiyarsu sai kashe tsarin Kwankwasiya, su ne kamata a riƙe hannu biyu. Wanda yake mai girma gwamna, mutanen nan 'yan kasuwa ne, ga mu a kasuwar kuma mu muka ɗau alƙawari za mu taya ka aiki 44 local government din da muka ga mutane 'yan gwagwarmaya wanda suka taimaki tsarin, to aje kasuwar su suka yarda da tsarin Kwankwasiya, suka yarda da tsarin a kawo sauyi a faɗin jihar Kano. Wanda yake wannan ciyaman, ina mai tabbatar da mai girma gwamna da mai girma jagora, irin mutanen da ya ɗiba aka yi su wajen katin yin zaɓe a jihar Kano, ina mai tabbatar ma ba za su irgu ba. Mai girma gwamna, banda mata da matasa wanda dinga ɗiba je siyo katin zaɓe domin a kawo sauyi a jihar Kano. Mai girma gwamna, banda bugo banoni da suka dinga yi da fastoci, da in aka ce yau gashi mai girma gwamna zai shiga Doguwa ko Tudun Guda ko Wudil ko Bunkure, to mai girma gwamna, waɗannan mutane sun haɗa kuɗi sun ɗauki motoci domin a je a samu.
Kammala jawabin ɗan Miji Suya Gora ke da wuya sai aka jiyo shugaban kasuwar Alhaji Yusuf na mayar da jawabi ta bakin sakataren sa Kabiru Mai Taya Ƙaura Goje.
Kowa ya sani wannan ƙungiya irin gudunmawar da take bayarwa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yusuf Adam, ku shaida ne, musamman abokanai na waɗanda muke harkar midiya, duk abin da ƙungiyar nan za ta yi, he na kira ku kun gani da idanuwanku. Musamman ɗan miji da hauran abokananmu da yawa, kowa zan ce a zo ya zo ya ga me muke gudanarwa a cikin wannan kasuwa mai albarka. Mai girma ciyaman abin da ya fara cewa shine lalle duk wanda ba kowa ya nuna mai rijistarsa a cikin ma 'yan ƙungiya. Alhamdulillahi aka samu waɗanda ba su yi ba, ya ce to a samu babura a ɗauka a riƙa zuba mai, a je lalle lalle a kai mutum he ya yi rijista. Wannan yasa ciyaman ya kafa doka ma cewar kana ɗan kasuwa dole he ka yi rijistar zaɓe. Alhamdulillahi an ɗebi mutane da yawa an kai su sun yi rijistar, sannan kuma wannan harkar zaɓe ta taho muka rinka buga banoni da fastoci wanda kowa ya san abubuwan da muka rinka yi a tsarin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gama zaɓe wani tudu wani gangare, wa'annan suka shigar da ƙara ta ba gaira ba dalili. Aka zo cikin iko na Allah aka yi ta addu'o'i, mai girma ciyaman ya sa aka yi ta saukar karatun Alƙur'ani, wanda duk abin da za a yi zan gaya wa mutanenmu masu magana a rediyo, ku zo ku ga abin da muke gudanarwa. Aka zo aka ci gaba da karatun Alƙur'ani, Allah Ubangiji ya tabbatar da alƙali John Okoro ya kori jam'iyyar APC.
Kabiru Mai Taya Ƙaura Goje kenan yayin wata ziyara da ƙungiyar Kwankwasiyya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam suka kai musu. Ƙungiyar da ma'ajinta Zarƙan Laini Sana Adamiya da Kwarike ya bawa wakilin ƙaramar hukumar Madobi a zauren majalisar dokokin Kano.
Suleiman Dan Malam Madobi, muna jin daɗi irin wayannan wakilci da kake, kaga wakilai na gari wanda suke yin wakilci dan Allah. Yanzu kaga wannan abin da ya faru a wannan ƙaramar hukuma ta su ta Madobi, magana ta Allah magana ce ta ayabawa wanda iya abun yabo. Kuma shi wannan Suleiman Mukutar Dan Malam, magana ta gaskiya, wannan kuduri da ya kai majalisa na a taimaki yan ƙaramar hukumar Madobi da Kura da Garin Malam, kaga wannan kwale-kwalen da isa matsala a yankin ƙauren mata, ai in Allah ya kawo wannan kudirin da isa aka ce ya shiga, mai girma gwamna ya kalle shi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, an kawo inji na zamani wanda zai rinka tsallakar da mutane. Kaga akwai kasuwa a wannan garin da ake kira na Kura, akwai kuma kasuwa a wannan garin na ƙauren mata. To yanzu wannan in aka ce kasuwancin nan yana haɗa mu mu je su zo, sannan aka ce kuma an samu damar da za a tsallaka ba wani tunanin komai. Dole wata ran ka tafi kasuwa sai dare yi ma. Suleiman Dan Malam, dole in dare yi maka a Madobi zaka tsallako Garin Malam, ko zaka tsallako Kura, ko kuma dare yi maka zaka tsallaka. Gashi nan dai, ko kana Kura dare yi maka zaka tafi, ko kana can dare yi maka. To yanzu wannan abu nan aka ce Yanzu wannan kudirin da kai ya shiga an samu wannan Suleiman Dan Malam, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Yusuf Umar Datta, a ci gaba da aikin Allah, wannan abubuwan da kuke muna jin daɗi. Zakariya Alasan, kuma ku ci gaba da yin abin Allah, Allah yana kallon ku, in Allah ya da sai kun zama alkhairi. Kantoman Kura, abubuwan arziki suna ta faruwa, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kawo babban rabo. Ya Haya Musa, magana ta Allah, Allah ya baka wannan sa'a ka samu wannan damar da zaka riƙe mana ƙaramin hukumar Madobi. Dan Fadal mutumin kirki ne, muna mika fatan alkhairi, in Allah ya da shi ma wannan sai ya zama ya ci da ƙaramin hukumar Wudil gaba. Dawakin Kudu, Sabiu mutumin kirki ne shi. Alhaji Tayo garin Malam, shugaban matasa. Alhaji Tayo, a ci gaba da dafawa wannan jam'iyya tamu, ko ba a baka mukami ba ko kana da mukami, kai da kuɗin ga na kasuwanci kake taimakon yan ƙaramin hukumar garin. Sani Musa Danja, Nasarawa taka ce, in Allah ya da sai ka zama alkhairi. A ta bakin na Bariska ya ce wanda ito kamar tirela to ya kamata isan inda zai yi. Hajiya Khadija Kumbotso take ce, Kumbotso sabuwa har amana.
Kalaman na Zarƙallaini Sani Adam shine zai zamar mana mabuɗi wajen leƙawa batun zaɓukan ƙananan hukumomi. Farawa da ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke cewa sun hango zuma farar saƙa duk da dai an saba jam'iyya.
Na hau jirgin Imamu Basiru wanda yake a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, gidan sasarin Kwankwasiya, Alhaji Rabi na Gogo Gano. Na shiga mazaɓa Tsakuwa, ina woman leader Nagarta ke ce a mazaɓa Tsakuwa, ya kamata ki nemo mata ku yi tara-tara ga ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma nan na Dawakin Kudu, Honorable Sabi Audu, wanda yake shine foreign chairman na 'yan takarkaru a jam'iyyarsa ta NNPP mai kayan marmari. Honorable Sabi Audu, na gan shi a gurin 'yan kwamitin tantance 'yan takara yana raba alkhairi, saboda mutum ne mai alheri tun a jam'iyyar mu da muka yi da shi Kamala Ibrahim Shekarau, jam'iyyar ANPP a can baya. Ina mai tabbatarwa da Nagarta, idan biki tashi a tsaye ba, alkhairin nan na Honorable Sabi Audu zai baro Tsakuwa ya mamaye mazaɓu 15 a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ina Alhaji Rabiu na Gogo Gano, ina dan majalisar jiha Abba Makama Gano, ina dan majalisar tarayya. Ina mai tabbatar muku da cewa ku tafi ku nemo akanta janar tsoho a baya wanda yake shine kwamishina na gona. Ina Yusuf Dan Bagina shugaban jam'iyya, ina Kantoma Rabi Dogo, ga dan takarar ku nan mai kyau na gari na kowa. Ina mai tabbatar muku da cewa in kuka tsaya da Sabi Audu, wallahi tallahi jam'iyyar APC sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sabi Audu ya ci zaɓe, an gama 2024.
Da batun na Abdulwahab Ayuba Oyoyo za mu gangara zuwa ƙaramar hukumar Makoda, inda aka jiyo Jamilu Koguna na yaba wa jagororin Kwankwasiyyar yankin Kano ta Arewa bisa yin abin da ya dace wajen tantance 'yan takara.
Ina godiya da jinjina ga jagoran Kano ta Arewa, Gwani Dr. Ali Haruna Makoda. Ina mai godiya a gare shi wajen tsayawa da tabbatar da adalci cikin tsarin Kwankwasiyya da jam'iyyar NNPP. Sannan ina da yaƙinin tantance 'yan takara da za a yi yau, wanda kwamitin mutum 9 na san za su yi abin da ya dace na fito mana da Honorable Samir Sunusi Koguna. Da yarda Allah za su fitar da sunansa su kai wa jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a tabbatar mana da shi a matsayin ɗan takara ɗaya tilo a ƙaramar hukumar Makoda, duba da irin gudunmawar da ya bayar. Misali, ya yi amfani da dukiyarsa domin ci gaban jam'iyyar NNPP da sauran 'yan jam'iyya. Ya yi amfani da ƙarfinsa inda ya kafa ya tsare ba dare ba rana. Ya yi amfani da ilimin da Allah ya bashi duk don ci gaban jam'iyyar NNPP da 'yan takara baki ɗaya.
Jamilu Koguna kenan, ɗan jam'iyyar NNPP, kuma gaba ce da a ƙaramar hukumar Birni aka jiyo Baffa kan Karofi na wani kira wajen sanya Honorable Bashir Sanata a gaba, tunda dai batu ake na masu kyautata wa al'umma.
Ina kira ga jagoranmu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo. Lokacin fitar da 'yan takarkaru yayi na ciyamomi na ƙananan hukumomi. To mu a ƙaramar hukumar Birni muna da ɗanku jajirtacce mai kishi wanda yake bin wannan tsari na Kwankwasiya 100%. Duk shine kuma wanda yake akan tsarin nan tun lokacin da ma ana tare da waccan gwamnati. Lokacin da aka ce an rabu, Bashir Sanata ya haƙura da waccan gwamnati ya biyo wannan tsari, ya ce waccan gwamnati a ci daɗi lafiya ya batta. Saboda haka yanzu ga lokacin fitar da 'yan takarkaru yayi, to ai duba na tsanaki, kada ai kitso da kwarkwata. Muna da buƙatar Bashir Sanata a ƙaramar hukumar Birni, domin shine wanda idan ya ci zaɓe in Allah ya yarda mu 'yan Kwankwasiya ya rage mana aiki, musamman wajen ganin cewa in Allah ya kai mu 2027, domin duk wani 'yan adawa na ƙaramar hukumar Birni Bashir Sanata shi zai kakkaɓe shi bi iznillahi ta'ala, domin shine duk inda wani abu yake na al'umma, shine ɗaurin aure, shine gaisuwar mutuwa, shine jaje, shine duba mara lafiya, shine sama wa yara matasa admission maza da mata. Wannan aiki ne na mai girma Bashir Sanata, kuma wannan shine dama aikin Kwankwasiya, kuma shine aikin da duk wani 'yan Kwankwasiya. Saboda haka idan Allah ya sa Bashir Sanata ya samu wannan dama, hakika mai girma gwamna ka samu wakili cikakke a ƙaramar hukumar.
Ba wai ga matashi Baffa kan Karofi ba, shi ma dai Abubakar Abdullahi Kanabaro cewa yake tsarin da Honorable Bashir Sanata ya fito da shi ya yi daidai da muradun al'ummar ƙaramar hukumar Birni.
To alhamdulillah, muna yi wa al'umma godiya duba da ɗan takarar nan tamu Bashir Aminu Sanata irin karɓuwar da yi. Bai mamakin irin wannan karɓuwar ba, duba da cewa mutum ne wanda in dai magana ake yi ta juriya, in dai magana ake ta tsayawa akan tafiyar Kwankwasiya, in dai magana ake ta mu'amala, to ya fi kowane ɗan takara a ƙaramar hukumar Birni cancanta da ya zama shugaban ƙaramar hukumar Birni a ƙarƙashin wannan kyakkyawan tsari namu na Kwankwasiya. Duba da cewa bai taɓa rawa ba, bai taɓa hankalinsa bai taɓa komawa wani waje ba, inda ka gan shi Kwankwasiya, ina za ka Kwankwasiya, da kai na gada Kwankwasiya. Wannan bai taɓa sawa ya yi amfani da wannan damar tasa ya ɓata da ɗaya daga cikin gidan kowane irin jagora a ƙaramar hukumar Birni ba. Kowane irin jagora da yake wannan jam'iyyar kai ba ɗan jam'iyyar NNPP ba gare. Har wasu 'yan jam'iyyar daban mu'amalarsa idan aka zo za a yi mu'amala da ba ta jam'iyya ba, ba ta taɓa sawa dan kana wata jam'iyyar yi maka duba na wani iri ba, ko kuma i kasa yin mu'amala mai kyau da kai ba. Wannan ce ta sa ya samu karɓuwa a ƙaramar hukumar Birni. 'Yan ƙaramar hukumar Birni sun jefa sun cafe, duba da cewa wannan tsari da kake gani na NNPP babu abin da ifi bawa priority irin magana ilimi. Shi zaka aka canja logon aka da shi magana ilimi. Matashin nan tun bai da wata dama ike fafutuka akan harkokin ilimin 'ya'yan al'umma tun daga na ƙasa har zuwa na sama. Idan ya samu wannan, to Malam Abba Kabiru Yusuf a ɓangare na ƙaramar hukumar Birni to zai ja bargo ya bacci. Na tabbatar da cewa sai ya kai wannan ƙaramar hukumar Birni ga inda bata taɓa zuwa.
Abubakar Abdullahi Kanabaro kenan daga jam'iyyar NNPP. Dama dai abin da ke gidan ƙaura iji Malam Bahaushe shine ke gidan goji. Duba da wasu kalamai da Honorable Musa Ɗanzari yake cewa ya kamata jam'iyyar APC ta yi karatun ta nutsu gabanin bayar da tikitin takara a matakin ƙananan hukumomi.
Mu da mun jami'ar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso ba matsaurata ba ne, kuma tunanin mun shirya haka ma a jiha. Wannan dalili yasa a baya da kaga shi jagoran mu Honorable SA Aminu Black ya ce mu dakatar da talle, yanzu muka dora. Dama ai shi sa yan Kwankwasi suka samu har bakin magana ma, har suke ikirarin cewa za su yi takara ko za su yi zaɓe, ko bayan ba za su ci zaɓen nan ba. To amma dai abin jan hankali shine ga ita uwar jam'iyya ta jihar Kano da ainihin uwar jam'iyya ta karamar hukuma. Mu karamar hukumar Kumbotso siyasar mu ta bambanta da duk wani siyasa da ake a ƙananan hukumomi. Misali, karamar hukumar Kumbotso na sun siyasa ta tsawon kamar shekara 25. Matsalar abin da yake kawo jam'iyyar kowace iri ce ma take gudanarwa a karamar hukumar Kumbotso shine wato antifati. Wanda ne yasa lokacin da kai wani antifati, kai in ka zo da naka buƙatar sai ka ga cewa kai ma an zo an yaƙe ka. Wanda ne yasa sai ga ana ta samun rashin nasara. Amma dai a wannan gaba nake kira kamu akai gabar da wani dan takara a jam'iyyar APC zai yi magana takara, to shawara ga ita uwar jam'iyya to ta sani duk wanda zai fito ya nema kuma an yi imani za a bashi takara, to a san cewa ba irin mutanen da suka antifati ba ne, domin mutane suna da riko kuma za a yi bita da kulli. Kaga wannan shine abin gudu.
Wani ƙwarin gwiwa kuke da shi na shiga wannan zaɓen ƙananan hukumomi?
To ƙwarin gwiwar mu shine al'ummar jihar Kano in dai har zaɓen za a yi kuma za a dangwala zaɓe, ba za su zaɓe su ba, don mutane sun ji a jiki. Yan kasuwa a rushe masu kasuwancin su, asibitoci in ka je ba magani, ruwan sha ya gagara a jihar Kano, abubuwa da dama wanda yake faruwa wanda a jihar Kano inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine dalili kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala zai ba mu nasara. Dan haka mun yi kan kugu muna roƙon Allah za mu haɗu da duk mutanen da wannan jam'iyya ta haifar masu, kuma mutane za mu zo mu haɗu da su mu yaƙe ta mu kai ta ƙasa.
Akwai maganar da ake cewa jam'iyyar ku ta APC tun daga sama ana kuka da ita.
To shi Abba ka san irin wannan kaddara ko wace iri ce, harkar tsaro, abubuwan ibtila'in rayuwa, damuwa, talauci, wannan daga Allah yake. Amma na yi imani wannan ba zai hana kuma mu yi kira da ita uwar jam'iyyar mu, domin mu muke da shugaban kasa. Wannan abu ne zama ƙalubale, musamman abun burgiya shine manya-manyan mukaman da za su shiga su taka rawa irin waɗannan matsaloli da suke faruwa za ga 'yan arewa ne. Wannan dalili yasa muke kira su waɗannan abokan aiki mai girma shugaban kasa, domin ya fai iya nashi. Abin da ya kamata su shine su buɗe tunaninsu, su nemi makusanta waɗanda su in ba su je ba su ba su shawarwari, amma ana cikin damuwa.
Honorable Musa Ɗanzariya kenan, babban hadimi ga tsohon kwamishina Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. Jam'iyyar NNPP da kamar yadda aka sani ta kafa wasu kwamitoci da za su tantance 'yan takara domin dai gudun yin kitso da kwarkwata ko ma dai rufe ƙofa da barawo a batun takarar ƙananan hukumomi. Sai dai kuma za a iya cewa tun ba a je ko ina ba an fara samun tsaiko a wasu daga cikin ƙananan hukumomin, la'akari da wasu kalamai da Abba Sheshe Kwanar Ɗan Gora ke yi, wanda ke cewa.
Sun hango kuskunda a ƙaramar hukumar Kiru.
Sanar da mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya gaba ɗaya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da sauran shugabannin jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya na jihar Kano gabaki ɗaya, kan cewa umarnin da kuka bayar na a tsaya wajen tantance ɗan takara wanda ba shi da larura irin ta san zuciya ko wani laifi, zaɓo ɗan takara nagartacce wanda ba shi da larurar da za ta iya haifar da abin da za a ce ba a kawo nagartacce ba, kan cewa sai takaddunka sun zama masu kyau, sai ka zama baka sai da kayan kowa ba, sai ka zama babu wata badakala a kanka ta kusa ko ta nesa. To mun ga su jagororin suna so su canja su kawo mutumin da yake da badakala irin wannan. Shi yasa muke kira ga jagororinmu akan su taimake mu a kawo mana ɗan takara nagartacce wanda zai iya riƙe mutane domin ya taimake su a wannan sabga.
Menene laifin jagororin idan suka ga ya dace su zaɓo muku ɗan takara?
Abin da Madugu ya faɗa cewa sai kana da kyakkyawar alaƙa da mutane da kuma takaddunka suna da kyau, sannan kuma ya zamanto baka taɓa yanka kayan gwamnati ka sayar ba. Wannan illar dukkaninta da na faɗa, wannan ɗan takarar da suke son su sa ina da ita, kamar da rashin sahihancin takarda da ake ta faɗa. Sannan kuma wannan jejin namu na ɗan soshiya akwai badakala da yawa a ciki tashi. Sannan kuma education sakatare tsoho da ya sauka, akwai ATM sun kai 150 da waɗanda kuma an ƙi sakinsu sun yi ritaya, an ƙi sakinsu a biya su, da kuma waɗanda suka mutu a ma'aikatar ilimi. To duk wannan matsalolin da nake gaya maka suna nan a jingine a jikinsa, kuma su jagororin sun san haka, amma sun zo so suke sun ƙaƙaba mutane domin yan APC idan sun yi ga kotu su karɓe mana kujera.
Abba Sheshe Kwanar ɗan gora kenan matashi a tsakar gidan jam'iyyar NNPP, wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.